Shirin Allah ya Allah ya.
Idan za ku shiga zaɓen.
To amma akwai batutuwan da ake ganin cewa ba a ji matsayin ku ba har zuwa wani lokaci da kace an kawo rahoto ga jam'iyya, gashi kuma lokacin ƙara rage wa'adi na ta gudanar da zaɓe. Ba kwa tunanin zai ci karo da abubuwan da kuma kuka tanada?
To duk wani wannan, duk wani tarko ne na sun ga za su faɗi zaɓe. In baka manta ba, suka kinkin wasu kuɗaɗe suka nafka, suka ce wai ciyaman da deputy chairman zai biya miliyan 10 sai kuma kawunsila zai biya miliyan 5 da sai fom a kan sek. Mutane da sun yi kuka da wannan. Wani ma suka ce to yanzu misali idan ka ɗauki kawunsila, albashinsa har ya sauka na shekara 4 da zai yi a gwamnati ba zai kai miliyan 5 ba. Ka kenan wannan gwamnati ta shirya dama ta yi zamba kuma ta sa a shiga a yi cin hanci a cikin gwamnati kenan. Domin ka sa kuɗin ka sai fom na miliyan 5, kuma haka shekara 4 da za ka yi a ofis ba ka samu miliyan 5 ba albashi, na za ka samu sauran kuɗin da ka sai fom ɗin. To wannan yasa suka muka kai kotu, ko wata jam'iyya kai kotu, suka ga cewa sun sa wannan ne dama domin su hana 'yan jam'iyyar APC shiga zaɓe, domin ba za mu shiga wannan tarkacen ba. Yanzu an samu wannan an wuce, shi da suka kuma dawo da wata sabon tsirfa kuma ta su hana jam'iyya ta shiga zaɓe. Shi za su kai wannan dokar ta rage. Da sun ɗauka za su ci banza kawai, su je su rubuta su faɗa su ce gashi sun yi zaɓe. Da suka ga cewa za mu zo mu kwashe zaɓe ga baki ɗaya, shi ne suka fito da wani tarkon shi ma, wai a rage lokacin zaɓen ko ya kwanda sun ce za su yi, za a kulle ranar yaushe ne za a yi zaɓe, ranar nawa ne, suka dawo da shi wata ɗaya baya. To mu ko gaba suka sa zaɓe, su ma je su je Majalisar Ɗinkin Duniya gobe su ce a yi doka gobe a fara zaɓen local government a Kano. Muna shirye za mu shiga zaɓen nan.
Ka ce kwacewa, akwai batun nasara, wasu za su ji kamar abin ya zo bambara kai.
Eh to, ka san mu dama yan jam'iyyar APC ai ko zaɓen nan da muka sha kwacewa suka, ka sani. Zaɓen da ya gabata na gwamna kusan kwacewa suka.
Kuma shi ne
Mun je mun nuna cewa an zo da ƙuri'un bogi. Yan jam'iyyar kayan gwari sun faɗa a social media, sun faɗa a taron su cewa nan da aka bi su gida-gida ana ba su ƙuri'un boge, suka sa a hijabi, suka sa a hula, suka sa a gele, suka shiga suka dambara mana su a akwatuna. Muka gano su, muka je tribunal muka faɗa, aka je aka ƙirga, aka ɗauko su, aka fito da su, aka cire su. Nasir Gawuna ci zaɓensa. Muka je kotu ta biyu, ta tabbatar mana da zaɓen mu. Kotu ta uku dama ita wannan dama tana decision ne, kuma sai aka sa mana alkali Okoro ne ko Ojoro, ba sani ba dai, aka yi dai abin nan, aka dai faɗa abin da aka faɗa. Kuma bayan da aka yi, in aka je nan wurin sai Allah ya isa. To bayan da mun tsaya kan wannan ko sai kotun sai Allah ya isa, mun tsaya kan haka. Amma ka san dai wancan ba zaɓe aka ka da mu ba, ƙura aka je aka damɓara. To wannan yan jam'iyyar APC in ma za mu shiga zaɓen, mun sa ido, duk ƙura da za a ajiye ta sai mun ƙirga ta, kuma tabbata jam'iyyar APC za ta samu nasara.
Bisa al'ada yawanci irin waɗannan zaɓuka da aka yi, jam'iyya mai mulki a jiha ita ce take cinyewa ga baki ɗaya, kamar yadda ya faru a jam'iyyar APC a baya a shekaru 8 da ta yi akan karagar mulki. Kana gani a wannan lokaci za ta iya sauya zani, tunda watakila abin da suke gani kun yi a baya su ma irinsa za su
To ka ce bisa al'ada, idan muka dafa al'ada, in muka manta ba, an yi zaɓe 2007 ko a Kano, kuma an yi zaɓe 2003 a Kano local government. So an yi 2007 nan da aka yi, ina tabbatar maka akwai local government ɗin da muka tsaya muka jajirce muka ci zaɓen mu. Ina tabbatar maka an so a ƙwace, a kasa kwacewa, dole aka sa kantoma, ya kantoma har ya gama, tunda Bichi tana daga cikin wanda aka sa mata kantoma, Madobi tana ciki, Gwale tana ciki, Rimin Kado tana ciki da dai sauransu. To wannan ma muna jira mu ga wanda ya sa akwati shi zai mana damfara a cikinsa. Akwati dai a zo a aje shi, haka aje shi za mu yi zaɓe, kuma ma ga wanda zai mana damfara. Jam'iyyar APC yanzu ba ta yarda da wannan sakarcin ba da aka yi na wannan zaɓen gwamna da ya wuce, a zo a ɗauko ƙuri'u a sa a gele, a sa a ɗan kwali, a sa a jihu, a sa a hula, a je a damfara, ba za ta yi ba.
To muna
Kamar yadda faɗa yanzu ka wani ko giyar wake kake sha ka tafi kai akwati ka ce wai mutanen Rano ko mutanen Ƙara ko mutanen Rogo ko mutanen Sumaila ko mutanen Bichi ya madar gaba ɗaya, ka ce ka dankara musu wani akwati, wani ka zo ka za ka zaɓi wani jam'iyyar kayan gwada a wannan wuri. Hauka ce. Ko mutanen da suka kai, ko ka je masallacin Idi, yan kasuwar masallacin Idi, ka ce za ka je musu su zaɓi wani zaɓa asara, ko ka je ka sa mutanen Salanga, ko ka sa mutanen duk gashi nan da yan kasuwa da aka mai da su maroƙa yanzu, ka ce wai kai musu aka da wasu zaɓi wata jam'iyyar ya take da suna kayan gwari. Ai ba wannan al'ada, wannan lamarin a je mu ga al'adar mu gani.
To muna godiya.
To.